Hatta mijinta, kafin ta yarda ta aure shi, sai da ya rattaba hannu a takarda cewa idan tafiya ta yi tsami za a rabu, ba zai samu ko sisi daga kuɗin da ta tara ba. Ba iya wannan ba kaɗai, takardan ta ƙara da cewa kada ya sa rai zai samu wani abu daga cikin kuɗinta. Duk da cewa daga baya daɗin gado ya sa ya lasa. Hattie Greene, 'yar Amurka da ta taɓa zama wacce ta fi duk matan duniya kuɗi, sai dai ita ɗin matsoluwa ce, makwaduwar gaske, domin har Guinness World Record ta taɓa bata lambar cewa Hattie Greene ta fi kowa kuɗin ƙanƙamo a duniya. In dai makeke ake nema, ita ce na ɗaya. Hattie Greene tun tana budurwa ba ta tara samari, hasali ma da bindiga take yawo maganin wanda zai ɓata mata lokaci. Ita kam bata ma yadda da kwalliya da magana irin yadda mata ke yi ba. Ita dai ina ta fito kasuwa, ina za ta kuɗi. A tsarin duniyar wancan lokaci, kai har ma a yanzu, cikar burin kowane iyaye su ga 'yarsu a ɗakin miji. Hakan yasa iyayen Hattie suka tsaya suka sayo mata kaya masu tsada irin na mata wadda za ta sa ko Allah zai kawo manemi. Amma ina, Hattie ta fake idanu ta sai da kayan tas, ta kasa kuɗinta a kasuwa don tsatso riba.
In ka shiru baka tsira ba, in kai yawan magana baka tsira ba.
A ina Hattie ta dangwalo irin wannan son kuɗi haka? Ita dai ta fito daga gidan wani mai kuɗi ne a Massachusetts na ƙasar Amurka. A lokacin da aka haife ta har zuwa shekarun ta 6, mahaifiyarta bata cika samun lafiya ba. Hakan yasa tun tana shekaru 4 ta fi zama a hannun kakanninta. Shi kam kakanta da ya ja ta a jiki, da yake yana da matsalan idanu, sai ya riƙa sanya ta karanta masa takardun ciniki, jaridun kasuwanci da wasiƙun saka hannun jari. Da haka har ta fara raka uban da kakan wajen ƙulla kasuwanci. Tana 'yar shekara 13 kacal, kakan ya naɗa ta mai kula da shige da ficen kuɗi a takarda. Duk da koyin kula akan ɗabi'un da take yi na mata, maza sun yi ta kai wa Hattie hari, har dai Edward ya zama gwarzo. Hattie ta kasa tsallake zuciyarsa ta wuce. Edward ɗin shi ma mai kuɗin gaske ne, sai dai shi yana cin kuɗinsa ta hanyar ɗinka kaya da harkan fati irin na masu more kuɗinsa a duniya. A wancan lokaci, bisa al'ada, miji ne kan juya wa matarsa kuɗaɗe. Wannan yasa mahaifin Hattie ya rubuta wasiya cewa bai yadda mijinta ya tsoma hannu a kuɗin gadonta ba bayan ya mutu, kuma dama can ita kanta ta yi wa mijin nata iyaka da kuɗinta. Hattie na samun kuɗaɗenta ne a harkokin jiragen ƙasa, gidaje da kuma baiwa gwamnati bashi. Tsabar mako irin na Hattie, ba mata da gida, sai dai yawo daga hotel zuwa hotel da gidajen haya, kawai don gudun biyan kuɗin haraji.
Allah ganin ga harkokinmu na duniya, ya duk abin da muka yi ba mu tsira ba.
Kai, Hattie ko ofis ba ta da shi, sai dai ta riƙa aiki a koridan wani kamfaninta, wani lokaci ma har a ƙasa tana dambara mazaunanta ta yi aikinta. Hattie ba ta sanya kaya da yawa, idan ta kwakufi riga to sai ta fara yagewa take sauyawa. Kai, wani lokaci dan Hattie ya taɓa karyewa a ƙafa, son kuɗin ta yasa ta ɗauke shi sai asibitin talakawa inda ake magani kyauta. Da aka gane cewa ita ce ta kawo shi asibitin aka fara surutu, sai ta ɗauke shi suka gudu wajen mala'u. Kai, ƙarshe ma dai saboda son kuɗi an ce a gida aka yi masa magani, a ƙarshe sai yanke kafan aka yi. Hattie Greene ta mutu a 1916 tana yar shekaru 81. A kiyasin yanzu yawan kuɗinta ya kai dala biliyan 5. A cikin ku wa ke fatan zama kamar Hattie? I subscribe, I liking, I sharing. Sannan me kuka fahimta da wannan bidiyon?
Mai gani ana yi masa dariya, makaho ba.